Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Mata Biyu kashi na 13. Fido ta rikice gaba ɗaya, saukar da kai ta yi ta ce, "Wallahi ƙarya nake yi, ki bar ni na tafi saboda Allah." Ami ta kalli Fido cikin tsananin mamaki, "Amma yarinyar nan kin cika 'yar duniya, wato ma ƙarya kike yi? Ni dai don Allah ku rufa min asiri." Aisha ta ce, "To waye sa ki? Nawa aka biya ki?" Fido idan ta cika da ruwa, "Ni na sa kaina kawai saboda soyayyar da nake yi wa mijinki." Ami ta ce, "Ai kuwa baki isa ki tafi ba. Yanzu zan kira jami'an tsaro su tafi da ke a yi miki hukunci daidai da abin da kika aikata." Fido ta durƙusa gaban Aisha cikin kuka, "Don Allah ku rufa min asiri, wallahi ni marainiya ce, ban da kowa, kuma rai, hakan ba zai ƙara faruwa ba. Aisha zuciyarta ta yi laushi, tausayin Fido ya kama ta. "Babu damuwa, kawai tashi ki tafi, mun yafe miki." Ami ta ce, "Ta ya za ta tafi haka? Ai ba zai yiwu ba." Aisha ta je da sauri ta riƙe hannun Ammi ta maraice, "Please Ammi, ki bar ta ta tafi ta ci albarkacin baby." Ammi ta yi murmushi, "To shikenan, ta ci albarkacin baby, za ta iya tafiya." Aiko da sauri Fido ta ja akwatinta ta fita da sauri, duk suka bi ta da kallo. Don ya zauna kan kujera, Ammi ta jiyo ta kalle sa. "Ba zama za ka yi ba, tashi za ka yi ka fitar min daga gida, ba don kai ba babu karuwar da za ta shigo gidan nan har ta samu damar faɗa min magana. Ashe har yanzu kana neman matan banza?" Don ya ce, "Ammi, ni fa rabona da yarinyar nan na jima, tun da Abba ya min aure na daina neman 'yan mata." Ammi ta shiru cikin takaici, sai ta ce, "Umar, wallahi kana sa ni cikin baƙin ciki. Wata rana sai na ji kamar na yi kuka. Umar, yaushe za ka canza?" Aisha ta ce, "Don Allah Ammi ki yi haƙuri, kar ki fushi da shi." Aisha ta kalli Don, "Ka ba wa Ammi haƙuri mana." Ammi ta kalli Aisha sannan ta kalli Don, "Umar ne zai bani haƙuri? Ai girman kai shi ba zai bar shi bani haƙuri." Bata kai da idar da maganar ba sai kunnen ta ya jiyo mata Don na faɗin, "Ki haƙuri," a muryarsa na rawa. Abinda da bata taɓa ji ba daga bakin Don. Ta tsaya tana kallon sa. Don ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, "Don Allah Amina, ki haƙuri, ki yafe min duk wani baƙin ciki da ƙuncin da na saka ki." Wani farin ciki ya dabaibaye zuciyar Ami, sai murmushi ya bayyana akan fuskar Ammi. "Na yi farin ciki Umar, Allah ya maka albarka, na yafe maka, Allah ya ƙara shirya ka." Aisha ta yi shiru, Aisha ta yi murmushi ta shafa cikinta ta ce, Kana jin grandma da dad ɗinka ko?" Don ya kalle ta yana murmushi, yana jin tsananin soyayyar ta, ji yake kamar ya je ya rungume ta. Don ya tashi ya zauna ya kalli Ammi, "Ammi, na yi missing ɗin girkin Aisha, za ta iya shiga kicin ta sama min wani abu? Yunwa nake ji." Ammi ta watsa masa harara cikin wasa, "Ta ya za ta shiga kicin? Ai ko ba ta ɗauke da ciki ba zan bar ta ta shiga kicin ba, bare kuma tana ɗauke da ciki. Akwai ma'aikatan kicin, ka je ka faɗa musu abin da kake da buƙata." Don ya maraice fuska suka haɗa ido da Aisha. "Please." Aisha ta miƙe, Ammi ta kalle ta. "Ina za ki je?" Aisha ta dukar da kai cikin jin kunya, "Kicin mana." Ammi ta yi dariya, "Au, abin haka ne, haka za ku yi da ke, haka za mu yi da ke Aisha?" Don ya ce, "Ammi, ke ma ki je wurin mijinki mana ko?" Ammi ta ce, "Allah ya dawo min da shi lafiya." Duk suka amsa da amin. Aisha ta wuce kicin ta bar Ammi da Don suna hirarsu da suka daɗe ba su yi ba cikin farin ciki. Aisha tana shiga kicin ta shiga haɗa rice and spaghetti da stew da chicken. Sannan ta yi strawberry juice. Bayan ta gama ta yi salad, ta soya irish kaɗan. Bayan ta kammala ta ɗauko kuloli masu bala'in kyau ta zuba abincin, sannan ta sa masu hidima su kai dining area. Ta dawo falo ta samu Ammi da Don har yanzu hira suke yi cikin nishaɗi. "Ku zo mu je dining, abinci ya kammala." Ammi ta yi murmushi, "Da wuri haka? Ai babu wuya Ammi." Don ya tashi, Ammi ita ma ta miƙe suka wuce dining, duk suka zauna. Aisha ta yi serving ɗinsu sannan ta yi serving kanta. Ammi ta fara cin abinci tana santi, "Dama ka Aisha ta iya girki? Wow." Don ya ce, "Ammi, ai Aisha excellent ce, sai dai na yi wa Abba godiya da ya zaɓa min ɗaya tamkar da dubu." Aisha ta rufe fuska tana jin kunya. Don ya ɗebi abinci a cokali ya kai saitin bakinta. "Amsa." Aisha kallon abincin ta sai ta fara yunƙurin amai. Tashi ta yi da sauri tana ƙoƙarin barin wurin, sai aman ya suɓuce mata. Amai take kamar kayan cikinta zai fito. Ammi da Don tsaye a kanta. "Sannan Aisha, kin ji ko?" Da ƙyar aman ya tsaya don ya cicciɓe ta ya kai ta ɗakin Ammi. Ammi kuwa ta kwashe amai. Don ya tuɓe wa Aisha kaya ya kai ta bayi ya yi mata wanka, sannan ya dawo da ita ya nemi wani doguwar riga a kayanta ya saka mata. Ya kwantar da ita kan gado ya lulluɓe ta da bargo.
Ammi ta shigo ta zauna gefen Aisha. Sannu ko Aisha? Aisha limshe ido kawai ta yi. Fido tana jan akwatinta ta shigo falonta. Ta samu Hasina zaune tana shan shisha. Hasina ta kalle ta, ta kai kallonta ga Fido. Ya na ganki haka kamar ba a yi nasara ba? Fido ta zauna gefen Hasina ta amshi shisha ta fara sha, tana ɗan samun sauƙi daga raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Ki faɗa min ya kuka yi? Fido ta kalle ta, wallahi da ƙyar na sha, yanzu kawai miƙo min 'yan canji na. Hasina ta buɗe jakarta ta ciro daloli ta ajiye a gaban Fido, gashi sai ki faɗa min ya kuka yi. Yadda kika ce na yi haka ne. Hasina ta ce da fatan dai baki kira sunana ba ko? Ta ya zan kira sunanki bayan yarjejeniyar da muka yi? Da kyau Fido. Yanzu na tabbata gidan ya tarwatse, babu zaman lafiya. Ammi da Abba da Aisha duk za su yi fushi da shi. Sai ya dawo wurina ni kuma na mallake abina. Fido ta zuba shisha a ta zuƙa shisha ta busar da hayaƙin ta kalli Hasina. Kin san meye kuwa? A'a, sai kin faɗa. Na tsani Aisha kuma wallahi sai na sa ta tayi nadama tunda ta jefe ni da kalmar karuwa. Hasina ta ce ni ma na tsane ta sosai, bai zai hana mu haɗa kai da ke wajen ganin bayanta. Fido ta kalli Hasina sai ta miƙa mata hannu, Hasina ita ma ta miƙa mata hannu, suka haɗa hannu alamun sun yi maja suna murmushi. Wurin ƙarfe 8 na dare Aisha ta dawo hayyacinta don ta ɗan ji ƙwari-ƙwarin jikinta sosai. Don ya shigo ya zauna gefenta kan gado ya jawo ta jikinsa yana shaƙar ƙamshinta. Matata ki yafe min kin ji ko? Na yi miki abubuwa da yawa. Aisha ta yi murmushi. Ni baka yi min komai ba mijina. Ya maraice baby ina son na taɓa baby. Ta zuba masa idanunta da ya cika da hawaye. Ba ka ce a zubar da shi ba? A'a, na fasa, yanzu ina son bebin mu don Allah. Samun hannuna na taɓa shi. Aisha ta yi murmushi ta ja doguwar rigarta zuwa sama don ya shiga kallonta yana kallon pink pant ɗin jikinta sai ya kai kallonsa cikinta. To baby ai bai yi girma ba. Ta lumshe idanunta, ya kusa ya yi girma ai. Sai ya kai hannunsa ya shiga shafa mararta sai wani yar take ji ta yi sauri ta riƙe hannunsa. Ammi fa za ta shigo. To me a ciki? Ai ta san dai ma'aurata ne ko? To ka bari zuwa anjima sai ka yi. Ya maraice to tunda ba kya son Ammi ta sani tashi mu je bayi na yi. A bayi kuma? Eh mana ana yi. Bai jira ya ji me za ta ce ba ya cicciɓe ta ya kai ta bayi ya dire ta. Ta maraice kai ko? To ni me na yi baby na? Manna bakinsa ya yi da nata yana tsotsa, hankali ta fara tsotsar bakinsa ita ma, ya kai bakinsa daidai kunnenta, baby sucking, I need talking. Ta maraice ni fa ban iya ba fa. To na koya miki? Lumshe ido kawai ta yi ta buɗe wandonsa ya yi ya tuɓe gajeren wandonsa. Aisha ta juya da sauri ganin kakkaurar doguwar bananarsa tana zullo. Ƙoƙarin fita ta yi ya riƙo ta ya rungume ta ta baya. Baby sai yaushe zaki saba da ni ne? Ya kamata ki san jaraba na yawa ne da shi. Ina matuƙar son kulawa. Ya juyo da ita ta gaba ya riƙe haɓarta yana kallon idanunta. Baby suck me. Aisha saƙe-saƙe ta shiga yi a zuciyarta, ki yi masa mana ki bashi farin cikin da yake buƙata, mijinki ne fa. A hankali ta sa hannu ta kama bananar, wani ɗan ƙara yayi. Dukawa ta yi ta kama bananar ta tura ƙaramin bakinta ya matse bananar gam, ga wani ɗumi da bakinta yake ɗauke da shi. Ta shiga tsotsa kamar ta samu lollipop, tana sama tana ƙasa. Riƙe gashin kanta yayi da ƙarfi yana ƙara cusa mata bananar, ganin tana yunƙurin amai ya sa ya janye. Miƙewa ta yi a rikice ya shiga cire mata kaya tana taya shi cirewa. Bayan ya gama ya sa ta yi masa goho ya fara ɗiba. Ami ta buɗe ƙofa ta shigo bata ga kowa cikin ɗakin ba, hankalinta ya kai nishin da ke fitowa daga bayi da wani ƙara ƙasa-ƙasa. Ami ta dafa ƙirji, na shiga uku. Ami ta juya ta fita, tana shigowa ta ga Abba ta tsaya tana kallon sa. Saukar yaushe kenan? Tun ɗazu na biya a gidan Profesa ne, a can na yi dinner. Shi ne baka kira ni ka faɗa min zuwan ka ba na yi shiri? Ya ɗan yi murmushi, ke kullum a shirye kike, ba sai kin yi wani shiri ba. Alhaji kenan. To ya ka baro China? Lafiya lau. Ina Aisha? Tana ɗaki. Ya jikin nata, komai lafiya ko? Eh, komai lafiya alhamdulillah. To da kyau. Suka jera suka tafi ɓangaren sa don sai da ya gama jarabarsa mai isarsa sannan ya bar Aisha. Aisha ta ɗan tsugunna, mara na yana murɗawa sosai. Riƙe ta yi, sannan Aisha ki dinga jurewa kin ji ko? To ai kai ne kake min da ƙarfi, ba ka yi min a hankali.
Daga yau zan dinga miki a hankali, kin ji ko? Ya rungume ta ya ci gaba da rarrashinta. Haɗa ruwan wanka yayi, suka yi wankansa, suka yi tsarki na sannan suka fito. Don ya mayar da kayansa, Aisha kuwa kayan bacci ta ɗauko ta saka ta kalli Don. Ka tafi sai da safe ko? A kurata kike yi? Ni na isa na kore ka? Kawai Ammi nake tsoro. Ni fa na gaji, kawai ki bi ni mu tafi gida kawai. Kamar rere ce, ta ya zan bi ka mu tafi? Me kake so Ammi ta ce? Kawai ka yi haƙuri har Allah ya sauke ni lafiya. Haba Aisha, har fa tsawon wata 5. Kai ina, ba zai yiwu ba fa, ba zan iya ba. Abba ya shiga wanka ya fito ya samu Ammi ta kawo masa shayi a flask. Da kyau madam, Ammi ta ce, bari na je ɗakina na dawo. Abba ya ce, ni fa yau ina buƙatar ki kusa da ni. Ta ɗan yi murmushi, Alhaji kenan, to zan je na dakatar da ɗanka ne mai tsinanniyar jaraba. Umar yana gidan nan ne? Yaron nan ko kunya ta baya ji, a ɗaki na yake kwanciya da matarsa. Abba ya zaro ido cikin mamaki, ina ganin kawai ki bashi matarsa. Ba zai yiwu ba, idan na bashi ita ina tabbatar maka cikin jikinta zai iya zubewa tsabar jarabarsa. To Allah ya kyauta. Amma Alhaji ko dai kai ya gado ne? Abba ya murmushi, to me a ciki? Ai cikakken namiji ya kasance jarababbe. Amma ta fita tana dariya. Don rungumar Aisha yana mata magana, ki taimaka min na tafi da ke, kin ji ko? Ni ke kaɗai kawai nake ji. Rungume shi tana shafar bayansa, ina missing ɗinka sosai, amma ya zan yi? Dole zan yi haƙuri har na haihu. Ami ce ta buɗe ƙofa ta shigo, to jarababbe sai ka sake ta ka fita, za mu kulle gida. Aisha ta jiya baya da sauri tsabar kunya. Don ya kalli Ami yana ɗan so sakiya yana murmushi. Haba Umaru, ko kunya ta baka ji a ɗaki na fa? To sai ka tafi, dare yayi. Ya kalle ta a maraice, don Allah Amina tafi da matata. Ta galla masa rara, ka fita kawai, bana buƙatar wani dogon zance. Don bai ƙara cewa komai ba, kawai ya fice. Ami ta ja ƙofar ta rufe ta baya ba tare da ta yi wa Aisha magana ba. Don gida ya tafi ya tarar da Hasina a falo tana mirin. Tana mai sanda da dawowa, yau sanninki. Da mamakin ta daga ya wuce ɗakin Aisha, miƙewa ta da sauri ta bi shi. Kwanciya yayi kan gadon Hasina ta shigo, baby lafiya? Me kika gani? Ka saba ka shiga ɗakina idan ka dawo. Da ɗakin ki da nan babu wanda aka min iyaka da shi. Dukan ku ku biyu matayena ne, ɗakin da na ga dama zan shiga. To ai na ga mai ɗakin bata nan. Ki da Allah fita ki bani waje, kar ki saukar min da ciwon kai. Babu inda zan je, ta farta masa. Ta je ta kwanta kan gadon ita ma, bai ce mata komai ba, ji yayi ta rungume shi sai ya rufe idanunsa yana ganin Aisha, yana tuna yadda ta kama bananarsa tana tsotsa, ta tsigar jikinsa ya fara tashi. Janyo Hasina yayi, dama abin da take jira kenan, aiko nan take suka gwangwaje. Washe gari tun da sassafe Don ya shirya cikin ƙananan kaya kamar kullum, ya yi kyau sosai, ya kalli Hasina, sai na dawo. To sai ka dawo. Yana fita Hasina ta tashi ta shiga wanka, bayan ta fito ta shirya tsaf ta wuce gidan Fido. Fido a bedroom ɗinta tare da wani saurayinta kwance ta jiyo maganar Hasina, tashi ta yi daga kan gadon ta ɗaura tawul ta fito falo ta samu Hasina. Ƙawa har kin zo kenan? To ina zan tsaya kaina ya kulle, yanzu ya za a yi kenan, gashi ina da baƙo a ciki. Hasina ta murmushi, ai na ga alama. Suka fashe da dariya gami da tafawa suka zauna suna shawarar abin da za su yi. Sauran Fido sanye da kaya ya fito. Ni zan wuce, na tura miki kuɗin. Fido ta ɗauki wayarta ta duba sannan ta murmushi, ya shiga. Wucewa ya yi Fido ta kalla Hasina. Kin san ban gane bai ta rubuta ba gaskiya. Ta ce a'a ban san shi ba. To idan mace ta sha shi ko cikinta ya kai wata 6 ne sai ya fita. Yanzu shi za mu je mu sayo, ni na yi miki alƙawarin Aisha ba za ta taɓa haihuwar cikinta ba. Ke ba ma haka ba. Sai mun lalata mahaifiyarta ta yadda ba zai ƙara amfani ba. Wani farin ciki ya bayyana a fuskar Hasina, rungume Fido ta cikin farin ciki. Ina yin ki ƙawata. Kar ki damu, ai da ni da ke mun zama ɗaya. Yanzu dai tashi mu je mu nemi maganin. Fido ta shiga bedroom ta saka kaya sannan ta dawo falo. To mu je ko? Fita suka yi wani famasi suka je. Fido ta ja ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin gefe ta bashi kuɗi masu yawa sannan ta faɗa masa maganin da ta zo saya. Cikin rawar jiki ya ɗauko ya bata, suka fito daga famasi suka dawo mota suka zauna. Fido ta kalla Hasina. Guda biyu zaki bata ta sha, idan so samu ne ki cusa mata guda biyu a gabanta, amma idan haka ba zai yiwu ba kawai ki bata duka ta sha.
Hasina ta amsa gami da murmushi tana kallon maganin. Burina ya kusa cika. Aisha. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance da Jaruma Hausa Novels TV a kodayaushe domin samun ƙayatattun labarai masu daɗi da nishaɗantarwa da faɗakarwa tare da ilmantarwa. Bisa.